Sheikh Abubakar Giro Argungu, minti 5 kaɗai zan baka. Minti 5. Wani alaramma zan ɗauka? Na'am.
Musa Yakubu Yalwan Shandam.
Ina Malam Musa Yakub, alaramma Malam Musa Yakub Yalwan Shandam. A'a, a daina haka.
Zai ishe minti 11 muka daidai zai ishe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله؟ ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى. الحمد لله الذي قدر فهدى. الحمد لله الذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، sheikhs, sheikhs, shuyukh, shuyukh, ayyuhal jama'a, ɗalibai 'yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku bari ɗan yi gyara ga a Sheikh Abbas Isa Loya da ya kira ni matashi, kuma daga baya ce a bai kamata ba. Ɗan gyaran da zan yi mai kenan. Mai yiwa ɗan zamani ya sa Sheikh ya manta da shi da Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura, ni nake riƙa musu jaka shekara 20 da wani abu, in ɗan fara ɗan wa'azi su zo su yi wa'azin gaba ɗai. A Sheikh Abbas Isa Loya, ni yaro ne a gabanku. Yaro ne a gabanku, kar ka sake gyaran wannan kalma. Ina so in Allah ya tashe mu gobe muka fito, ka aike ni in sawo ruwa in kawo ma don ka yarda ina da yaro. Inda muke da zafi akan masu bid'a ne, one blow seven die. Amma mu a gabanku muna da taushi sosai. Muna da taushi mu, babu jayayya insha Allah. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda jama'a suka ji jawabai, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya sani, Allah ya sani.
Mun daɗe muna maganganu, musamman Sheikh Yakubu Musa Kafancan. Shekaran jiya mun yi taro Katsina, dukkan mu mun faɗi wannan, mun yi ta magana haɗewa, amma Allah sai ya aje kayansa inda ya ga dama. Ashe kawai sai Allah ya kwashi alherin sai ya miƙa ma kahi mu, don ka riga mu fara faɗi. Mun haɗi, mun haɗi, ta yi taushi, mun yi shiru. To sai ka zo ka faɗa, kana faɗa sai ka yi dace da inna ma kana.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Shikenan, kana yin wannan kalma sai ta faɗa kunnen Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Kafancan, Sheikh Kabiru Gombe, tauraron zamani General. Ta faɗa kan Sheikh Taliyawa da duk sauransu. Suna jin wannan kalmar ka sai suka ce ai da ma Allah ya faɗa. Musulmin kirki mummuni ba shi da ta cewa idan aka kira shi zuwa ga Allah, aka kira shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kalman da zai fito a bakin shi an ya ƙulu sami'ina wa ata'ana. Mun ji kiran magabata, mun ji kiran malamai, mun ji kiran yan uwa, mun yi da'a kuma mun saurara, mun yi biyayya. Don haka mun amince da kiran da kai, muna nan a bayan ku, za mu yi muku da'a insha Allah. Muna kuma ba ku tabbaci cewa da ikon Allah, ko da yake mun ga jikinku ya dan fara manyanta, to muna gaya muku mukan akwai saura. Inda yan bid'a suka yi duhu, ku tura mu mu je tukuna, ku tura mu sai mun je, in kun ji ba mu dawo ba sannan ku biyo daga baya. Mun yi maku alkawali in Allah ya yarda za mu gargado dukkanin ahali sunan Afirka su zo su yi muku mubayi'a insha Allah. Saboda haka a Sheikh Abbas Isa Loya, in baka manta ba, muna gaban Sheikh Abubakar Muhammad Gumi a lokacin da ya yi min addu'a mai tsawo, kana cewa amin gaban jama'a. Da aka kare ya ce ka je da wannan yaro a gida ka bashi littattafai. Ka ɗauke ni ga gidan Sheikh ka kai ni a gidanka na Zaria shekaru masu tsawo a baya, ka ɗauko littattafan tauhidi da na aƙida ka zo ka bani, ka ce madadin Sheikh Abubakar Gumi ga waɗannan littattafai, ka je gida ka karanta. Na tabbata Sheikh Abbas Isa Loya bai manta ba. To jarumin da ka kira ni ba jarumi ba ne, addu'o'inka ne da na Sheikh Gumi da na su Sheikh Yusuf Sambo, addu'o'in da suka kai inda suka kai mu kenan a yau. Kuma mun yi maku alkawali in Allah ya da matsayinmu na yara da muke tafiya a bayan ku, mun yi maku alkawali in Allah ya da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku, ku ɗura mu inda kuka ga ya dace, bakin inda muka iyawa, inda muka kasa ku shige can gaba. In Allah ya da mun ba na ba da kaina na ba ku Kabiru Gombe Sheikh insha Allah. In Allah ya da za mu iya. Amma ina tuna ma 'yan uwa musulmi masu damuwa da abin da ya faru a baya, me ya faru a suratul Yusuf? Menene Annabi Yusuf ya ce ma 'yan uwansa? La
لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم.
Maimaita aya. La
لا تثريب عليكم اليوم.
Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, kaji Allah ya ce la tasriba alaikum al-yawm.
يغفر الله لكم.
Sheikh Yusuf Sambo, la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. In Allah ya yarda, Allah zai gafarta duk abin da ya wuce a baya. Me yasa zai gafarta? Saboda shi
وهو أرحم الراحمين.
Wannan ya ishe mu bushara in Allah ya yarda. A ƙarshe ina so in yi amfani da wannan dama in mamaita wata kalma da muka yi a Katsina. Don Allah, don girman Allah, ina wa kaina nasiha, ina yi wa 'yan uwa masu sauraron wa'azi. Duk wanda yake da wani kaset a ɗakin shi mai sosa rai akan ɗan uwansa na izalan nan biyu, ya yi gaggawa in ya je gida ya ƙona wannan kaset don kada shi ɗan ya yi amfani da shi a wata rana. Muna roƙonku duk wanda adda wata takarda a gabansa wadda in ya karanta da ɗan uwa ya yi mai, in akwai ta, zai ji ya samu ƙaiƙai tsakani nai da shi, don Allah ya yi gaggawa ya ƙona wannan takarda.
Mu wayi gari zukatanmu su zama kwambal, babu komi a cikinsu kamar kwambal. Sakkwatawa ne mu. Eh, aka kalla. Abinda ake ce ma kwambal, kama abinda a tas tas, fes fes, kwal kwal, ba komai tare da ita, shine kwambal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yana yiwa na ɗan yi kuskure guda, Sheikh. Allah ya gafarta ma a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta ma a Sheikh Ismaila Idris, Allah ya gafarta ma a Sheikh Lawal Muhammad Lawal Abubakar, Allah ya gafarta ma a Sheikh Hudu Cikaji, Allah ya gafarta ma a Sheikh Usman Muhammad. Sheikh Usman Muhammad, lokacin ina ƙarami, Sheikh Abbas Jega ya rubuta mun takarda matsalar Jega, ya ce ga halin da ake ciki. Sheikh Usman Muhammad, ina ƙarami na roƙe shi, ya ce to ka je ka ga shugaba na Tambuwal, ka je ka ga Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Yanzu za a aika sako zuwa ga Sheikh Ismaila Idris, za a sa kwamitin da za su jo Jega su yi sulhu su tattara. A Sheikh Usman Muhammad da Sheikh Yusuf Sambo da Sheikh Habibu Kaura su suka jagoranci wannan zama a wannan lokaci. Allah ya kawo nasara. Abinda yasa nake dan faɗi saboda in dan gwada ma mutane hurhurar da ta fara hita lokacin fara fitanta yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Abubakar Giro Argungun, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Wato Sheikh Abbas Isa Lauya ya ja wasu baituttuka a baya. Duk abinda Allah bai kawo lokacinsa ba, ba zai gudana ba. Su marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sun yi gurin ganin irin wannan taro, Allah bai kaddara za su gani ba. Haka su Sheikh Ismaila Idris da sauran manyan malamai baki ɗaya, Allah bai kaddara za su ga wannan rana ta farin ciki ba. Marigayi gwamnan banki na Najeriya Alhaji Abdulkadir Ahmad shine mutum na farko wanda ya fara kiran mu a gidan shi sulhu a Abuja. Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah bai kaddara zai ga irin wannan rana ba. Shehunan malamai daga birnin Makka da Madina, su Sheikh Zarban, su Sheikh Sale, su Sheikh Annami da wasu manyan malamai, su wasunsu suna raye, su ma dai Allah mai girma da ɗaukaka bai kaddara su ne za su ci garaɓasa wannan aiki na alkhairi ba. Allah ya yi gaskiya a inda yake cewa inda za ka ciyar da duk abin da ke kan ƙasa gaba ɗaya don ka haɗa kawunansu ba ka iyawa, walakin Allah allafa bainahum. Allah muna roƙonka ka gafarta mana ka shiryar da mu hanya ta ƙware.